Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa mu ne mai kishi.
Ina jin.
To, alhamdulillah. Mai girma ɗan ƙasa, a Zamfara akwai jita-jitar cewa 'yan majalisar Zamfara ba sa taimakawa talakawa, kai hatta samari da ake musu kirar cewa yara manyan gobe. Shin me gaskiyar wannan jita-jita?
In ji wa? In ji wa? Wa ya gaya muku? Ku 'yan jaridan nan fa kuna da damuwa, kuna da matsala. Wannan tunanin ku ne, ba tunanin al'umma ba. Ni na riga na san cewa a Zamfara akwai 'yan majalisa waɗanda suke kyautata mutanen, suke wakiltar mutanen su yadda ya kamata. A cikinsu wanda na sani gwarzo guda ɗaya shine Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Wannan sunan da na faɗa yanzu haka gaban maza wasu gaban su ya faɗi. Yanzu haka 'yan bakin ciki suna nan kamar su mutu. Yanzu haka waɗanda yake kyautata da yawa suna nan suna ɗaga musu, suna min jinjina. Wato idan na ce muku Kabiru Mai Palace a Zamfara kaf ɗinta da Sokoto da Kebbi da ke har Katsina har Kano, ba wanda bai san Kabiru Mai Palace, saboda kyautatawarsa babu ɗan majalisar da ya fi shi motsi yanzu a arewa kaf kaf. Saboda shi dama ya tafi domin kamun ma ya zama ɗan majalisa, mutum ne da yake mu'amala da mutane daban-daban, mutum ne da ya san kukan talakawa, ya san kokensu, ya san maganarsu, ya san abincinsu, ya san wajen kwanciyarsu. A don haka da ya tafi, duk ɗan albashin da ya samu da ɗan alawus ɗinsa akan talaka yake karewa. Kabir Mai Palace, kamar yadda kuke gani, Kabir Mai Palace daga kan empowerment, duk abin da ya samu zai zo tallafi masu sana'a da kayayyakin kayan noma, kayayyakin firij, ya raba wa mata don sana'o'i. Mai Palace zai rarraba kayan abinci. Mai Palace ga masu wanki da guga yana raba musu kayayyaki. Domin shi abin da yake hikimar Mai Palace, ina tabbatar muku cewa tsayawa yake ganin su waye waɗanda ba a fiye taɓawa ba, wanda kuma su suka fi buƙatar taimako, sai ya ƙwaƙulo kawai. Sai dai kaga ana shigo da motoci, sai dai kaga ana raba mutane, kaga mutane suna addu'a, suna munna, suna godiya ga Kabir Mai Palace, godiya ga Kabir Mai Palace. Allah ya faɗaɗa Palace, Palace ta bunƙasa, Palace ta zama bila. Abinda mutane suke faɗa kenan. Domin ni ganau ne ba jiyo ba, Honorable Kabir Ahmadu Mai Palace ya ciri tuta a harkar majalisa, babu ƙarya a ciki. Na tabbatar muku mutum ne wanda yake mai motsi, kuma ɗan majalisa nagartacce wanda yake wakiltar mutanensa, yake musu alheri kullum. Kabir Mai Palace, ba na jan akwai ranar da za ta zo ta faɗa Kabir Mai Palace bai kyautatar da wani abu ga mabukata ba. Wannan shi ne. Je.
Mai girma ɗan ƙasa, ire-iren su Mai Palace suna da yawa a duniya ne ko ba su da yawa?
To, duniya tana da yawa, ba zan iya sanin abin da yake duniya ba. Allah Ubangiji shi kaɗai ya san abin da ke duniya baki ɗaya. A matsayina na ɗan ƙasa, abu ɗaya na sani, kuma a Najeriya ma arewa, na tabbatar muke da cewa Mai Palace samun kamarsa to alalace da wanda zai yi haƙa daga Kano ta ƙarƙashin ƙasa, yana haƙa yana haƙa har ya kai Tsafe, da gano ko kuma cewa Kabir Mai Palace baya yin wani abu, to duk ɗaya suke. Kin ga dai ɗan wahala shine zai yi haƙa tun daga Kano ya tafi har Tsafe yana yin haƙa, dan ɗan wahala ne. Haka ne. Haka zalika duk mutumin da zai ce miki Kabir Mai Palace ɗan majalisa da yake wakiltar Gusau da Tsafe baya aiki, to wahalalle ne, kuma ɗan baƙin ciki ne, ɗan mugun abu ne. Na takwali, in kina neman takwali to takwali zai ce faɗa haka. Amma matuƙar kana da ƙwaƙwalwa, matuƙar akwai zuciya alkhairi a tare da kai, to za ka yaba masa ka jinjina ko da kai baka samu ba. Ni ma nan ɗin ban samu ba, amma ni dama wakili ne na talakawa. Idan na ga ana yi zan zo in faɗa, idan fa ba a yi zan faɗa. Babu ruwa na nan ni da ke ganin nan. Wannan shine Allah ne yake biya na, ba mutum ba. Ko ka ji haushi na, ko ka so ni, ko ka ƙi ni, Kabir Mai Palace ɗan majalisa ne tsayayye, yana wakiltar mutane yadda ya kamata. Abin da na sani na faɗa. Yau mu je, mu je.
Yawwa, mai girma ɗan ƙasa, yaya mu'amalarsa da
To, mutumin da aka ce miki ya fi kowane ɗan majalisa kyautata wa mutane, iya wannan kaɗai ai ya ishe ki amsa. Ke bari ki ji, bari in gaya miki wata magana. Mu'amalar meye tsakanin girman maliya da kududdufi da bambanci? Haka ne? To, kududdufin barkono iyakacin mace gwiwa, birkici wankan zomo, hadarin ƙasa maganin mai kabido, dakalin majina a hauka ka zame, ka hau mutum ka zauna daidai. Ina gaya miki wannan. To, Kabiru sai ta Allah ta yi, Mai Palace sai ta Allah ta yi, zama daram. Kabir Mai Palace, Allah ya ƙara girma. Palace ya koma bila, jama'a su amfana, ai dariya, ai munna, oyoyo, adabo Mai Palace, adabo Mai Palace. Yan bakin ciki, ko ku je ku buga ko kan ku buga, Kabir Mai Palace ya ciri tuta.